Ta gidana. To ko da na ahamu na zo da yake kusa ga wurin ne, tunda har na kawo gida zance. To ina zuwa wurin sai na ga ita matata guda ta hito, dama ta ce ta hito da gudu, da ita ma sai ɗaure gaba. Don ni dai ga zaton da na kai, ina ga ko da bacci take abun ya faru, ko da ni ma in kai don gab da wurin ne, to hayaƙi ba kama iya tunkara wurin.
A to ita wannan mata wadda tana gidan gobarar ta kama, ita an matarka ta nawa?
Ita a ta biyu.
To an ce akwai wasu maganganu wanda take yi a can baya cewa a dukkan yadda ka ce za ka ƙara mata sai ta babbake gidan. Me a gaskiya wannan magana?
To wannan gaskiya magana dai ce ba kai a kai, kuma lokacin da abun ya faru uwayenta sun zo suka yi magana, aka dai kai ƙarshen lamari. Ni gaba ɗaya wannan abun ban mai tunanin cewa na san da Allah ya kawo abun nan, kuma Allah shi zai bani abun da zan gyara, ko ba gaskiya ba. To waɗannan maganganu wallahi na dai san an ɗaya wasu maganganu, amma dai an samu gaskiya an kai ƙarshe.
To an ce a wutar ga zargin da ake ta fara ne daga ɗakin amarya, ko in ce uwar gidan. A me a gaskiya wannan magana?
To gaskiya mu abu da muka tunani ko daga na uwar gidan ne ya tashi. Don nan in za ka diba wurin ya yi ƙonuwa bisa ga abun nan. Ko ba gaskiya.
To ita wutar ta shafi ita amaryar, ita wadda aka yi zargin cewa labari ke yaɗuwa
a wurin ma kawai ya shaye shi gaba ɗaya, gidan ya ƙurmushe. Gaba ɗaya ba abun da na hita, duk wanda ka ga to kayan shi ne na sa wadda ya sa. Amma ba abun da ya hita.
Kenan in na fahimce ka, har ita wadda ake zargin cewa ita ta ƙona gidan.
Ita ba abun da na hita, gaba ɗaya ba abun da na hita.
To yanzu ya maganar ƙarin auren?
A wannan insha Allah, ai abun da Allah ya tsara mutum bai isa ya yanke shi ba, ko ba gaskiya.
A to
Maganan nan na nan insha Allah.
To ko da ni shiga na rasa me zan ɗauka, sai ni fito waje da ni ina jin cewa zan faɗi. Na ta ɗauke yaƙi ya guje ni, sai na maza na fito waje, ni ƙara ni ja lumfashi, sai na ce mata ina in na siyama, sai tana kuka. Sai na ƙara ni koma da cewa ita in na siyama tana ciki kuma da yare da ni yi ƙoƙarin ya za a in kai ga gambunta, zafi ya bugan ya bugan na kasa na dawo, sai ga na ci mijinta. Shi kuma kawai yana zuwa da gudu ya faɗa daga ciki yana siyama Khadija, yana kiran sunan ɗayan shi da sunan mata.
Gaskiya wuta ta yi ɓanna sosai, domin dai ba wani abu guda wanda za a ce an fid da shi gidan na wanda za a ce an ƙaru da shi, matuƙar ba kicin yake aje ba. Domin hatta ginin gidan nan, baya ga katangar nan ta gaban gidan, sai bin ɗin tsakiyar gidan nan, ba abun da bai rushe ba cikin gidan nan.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce magana zarar bunu. Kuma suka ƙara da cewa kishi kumallon mata. A nan kuma labari ne yake yaɗuwa a cikin gari, a garin Gusau, jihar Zamfara, inda al'umma ke ci gaba da yaɗa labarin cewa wata amarya ta babbake gidan mijinta gabaki ɗayansa sanadiyyar yunƙurin mijin na ƙara mata wata mata. Wannan amarya dai ko da ta zo ta tarar da cewa mijin yana da wata mata dama, wanda ganin cewa yana da dama ta ƙara mata cikonta uku, wanda a yunƙurinsa na ƙara matan ne kamar da labari ke zo ma al'umma cewa ta ce muddin aka ƙara masu abokiyar zama, ita ko sai ta babbake wannan gida. Wanda wannan shine labarin da duk ya game garin Gusau da kewayensa da ma kafafen sada zumunta. Wanda akan haka ne muka tuntuɓi shi wannan miji nasu, inda ya muna bayani dalla-dalla akan yadda wuta ta kama a gidan da kuma Iƙirarin da ita wannan matar ta yi da kuma matsayin da ake ciki a halin yanzu da ma zargin da yake yi, shin ita ya tabbatar da zargin da take gaskiya ne ko akasin haka? Wanda baya ga haka mun tattauna da wasu daga cikin ganau waɗanda su ne wuta ta tashi gaban idonsu, da kuma a tunaninsu wane ne ya tada ita wannan wuta. Sai dai duk yunƙurinmu na tattaunawa da ita wannan amarya wadda ake zargin cewa ita ta ƙona wannan gida, abun ya ci tura. Amma dai mijin nata ya muna bayani dalla-dalla da kuma matsaya ta yi a halin yanzu da kuma su waɗannan waɗanda suke ganau ne ba jiyau ba. Ga cikakkiyar zanta da muka yi tare da su.
Dai abin da na sani, ɗayan matata uwar gida, dama tun da daddare ta sanar da ni za ta kai yarinyar ta allurar polio. To sai ta isko ni ma yanda nake kasuwanci, tun da hanyar wucewar ta ce. Sai ta ce za ta wuce ni ɗan za ta rubu, na ce ta hau mashin saboda ayyuka sun yawa. To a nan na zo nan Tudun Faila masallacin jama'a da yake akwai wani ɗaurin auren wani abokinmu. An yi an gama, to na ɗan biya nan wurin gidan sarki wani maƙwabcinmu. Sai na ce musu zan wuce. Zan wuce gida. To ana nan ban wuce ba, akwai wani yaro na ana kira ne Baba Abu. Sai ya tare na ce haihuwa aka yi mai, da Allah in ba shi mashin zai kai dafto ɗin. Yana kai mashin. Muna cikin magana da shi sai ga an ce min wuta gidana. Da ko da na ahamu na zo da yake kusa ga wurin ne, tunda har na kawo gida zance. To ina zuwa wurin sai na ga ita matata guda ta hito, dama ita ce ta hito da gudu, da ita ma sai ɗaure gaba. Don ni dai ga zaton da na kai, ina ga ko da bacci take abun ya faru, ko da ni ma in kai don gab da wurin ne, to hayaƙi ba kama iya tunkara wurin. Wallahi ni dai ban ce ma ga wani musabbabi ko ba gaskiya ba. Na dai.
Mata nawa a gare ka dama?
Mata biyu ga.
A to an ce kana ƙoƙarin ƙara mata ta uku ne.
A wannan ina ko yanzu wagga jama'ar wadda ta abun nan Ta wuce, to saura sati, yanzu haka saura sati biyu, irin rana wata jiya kenan, sati biyu dai na
za ta zo. A to ita wannan mata wadda tana gidan gobarar ta kama, ita an matarka ta nawa?
Ita a ta biyu.
To an ce akwai wani wasu maganganu wanda take yi a can baya cewa a duk yadda ka ce za ka ƙara mata sai ta babbake gidan. Me a gaskiya wannan magana?
To wannan gaskiya magana dai ce ba kai a kai, kuma lokacin da abun ya faru uwayenta sun zo suka yi magana, aka dai kai ƙarshen lamari. Ni gaba ɗaya wannan abun ban mai tunanin cewa na san da Allah ya kawo abun nan, kuma Allah shi zai bani abun da zan gyara, ko ba gaskiya ba. To waɗannan maganganu wallahi na dai san an ɗaya wasu maganganu, amma dai an samu gaskiya an kai ƙarshe.
Kenan daɗi ta taɓa yin maganar, amma dai kusan iyayenta sun shiga.
Amma maganar dai a ce ta ce za ta abun nan ƙona gida, la ba a yi ba ta yi ba ba, amma dai in dai maganganu ka san idan ka ce kana abun nan to dole ne sai an samu wasu maganganu.
In ka ce za ka ƙara aure ko?
Ta zancen dai wannan in dai ka ce ko kai da matarka ka ce yanzu misali ƙara aure za ka. To sai an ɗan samu irin wani saɓani can dai ba a rasa ba.
To an ce a wutar ga zargin da ake ta fara ne daga ɗakin amarya, ko in ce uwar gidan. A me a gaskiya wannan maganar?
To gaskiya mu abu da muka tunani ko daga na uwar gidan ne ya tashi. Don nan in za ka diba wurin ya yi ƙonuwa bisa ga abun nan. Ko ba gaskiya.
To ita wutar ta shafi ita Amaryar ita wadda aka yi zargin cewa labari ke yaɗuwa a
A wurin ma kawai ya shaye shi gaba ɗaya gidan ya ƙurmushe. Gaba ɗaya ba abun da na hita, duk wanda ka ga ya hito kayan shi ne na sawa da ya sa. Amma ba abun da ya hita.
Kenan in na fahimce ka, har ita wadda ake zargin cewa ita ta ƙona gidan.
Har ita ba abun da na hita, gaba ɗaya ba abun da na hita.
A to me za ka ce akan waɗanda ke yaɗa labarin cewa ita wannan amarya taka kuma wadda ake zargi da cewa ita ce ta ƙone shi wannan gidan?
Sai ni dai tsakanin da Allah ba abun da zan ce illa jarabawa ce misali, kuma tana ga kan kowa. Ni ban tunanin komi dai a rayuwata. Allahn da ya bani shi, Allahn da ya bani shi, shi zai ban abin da zan yi hidima kuma in kai ƙarshe.
Yanzu ita matar taka uwar gidan da amaryar duk suna ina?
To, kowace tana gidansu gaskiya.
To yanzu ya maganar ƙarin auren?
A wannan insha Allahu, ai abin da Allah ya tsara mutum bai isa ya yanke shi ba, ko ba gaskiya.
A to.
Maganar nan na nan insha Allahu.
To.
Na ce a wannan daga zuwa na na faɗa gida, amma saboda ni hankali na ban irin ta da shi ba irin wannan balle in a wannan, saboda na san komi muƙaddari ne. Da shiga ta yana kai daidai kicin baka maganin gaban ka na juyowa. Wasu ma suna tunanin ina ciki, wasu ce na hita.
Ayyo. To Allah shi kawo ƙarshen namu kuma Allah shi baka ikon.
In Allah, amin, amin.
Fara gabatar mana cikakken sunanka.
Ok, to sunana Aliyu Suleiman.
Ya kuke da shi mai wannan gida?
Matsayin wana yake, kuma yana da shago ƙofar gidan shi gaba gaba.
To lokacin da wannan gobara ta kama, me ka gani?
To ni dai mun je ɗaura aure ne. Inda gaba ɗaya kwata-kwata minti 10 ya yawa da zama na cikin gidan. Sai ashe uwar gidan ma ta haita, da na tabbatar da ta haita ta ce za ta kai ɗayanta rigakafi. To ban tabbatar da ta dawo ko ba ta dawo ba. Mu dai muna kwance, ina kwance ni ɗaya cikin shago, ina editing ɗin wasu hotuna da muka yi wurin ɗaurin aure. Sai na ji kuwa amaryar. Kuwa kawai na ji kuwar da ban taɓa jin ta min ba. Ko da na saki wayoyina na ruga, ko da na shiga cikin gidan wutar ta turmuƙe daga cikin ɗakin uwar gidan ta turmuƙe ɗakin amarya, don ita bacci ta kai. Don ko da na ci wuta take ita ce ɗaure gaban hirgice take. Na ce mata ta ta waje. Ko da na shiga ni ne ƙoƙarin me zan ɗauka ko kuma me naka iya taimaka mata daga ciki. Ta kasa saboda wutar ta riga ta ci ƙarfin ko ina daga ciki, tunda ita ma bacci ne take ta ahamo da wutar da ta lulluɓe ta. To ko da na shiga na rasa me zan ɗauka, sai na fito waje da ni ina jin juwa zan faɗi. Ta ɗauke yaƙi ya guje ni, sai na maza na fito waje na ƙara na ja lumfashi, sai na ce mata ina inna Siyama, sai tana kuka. Sai na ƙara ni koma da cewa ita inna Siyama tana ciki kuma da yaro ɗayanta. Ni yi ƙoƙarin ya za a in kai ga gambunta, zafi ya bugan ya bugan na taka na dawo, sai ga na ci mijinta. Shi kuma kawai yana zuwa da gudu ya faɗa daga ciki yana Siyama Khadija, yana kiran sunan ɗayan shi da sunan mata. Da ƙarshe da an ka fahimci ba ta cikin jama'a na sheka suka hitar da shi suka ce to ba nan ba ta ciki. Ni ma mata suka riƙe ni suna kuka suna cewa ba ta cikin mu bar shiga mu bar shiga, saboda wata ta riga ta tone ke ya ba ta tunani. To yin haka ɗin ko da muka dawo mu kuma mu dawo shaguna mu ga me za mu iya mu kwasa kayan ta kawo na ciki. Shigan mu ci addawa sai yaki ya turmuta fili wuta har ta kawo. An kai ƙoƙarin da yake shagon medicine ne da shagon abunan communication na caji haka da sauransu. Shi ne shago an kai ƙoƙarin cire mai injin da kwamfuta da abun da ka iya ɗaukuwa. Ni kuma an kai ƙoƙarin kamawa su magani waje, wasu suka lalace, wasu kuma aka wasu na cikin wutar. Da ƙarshe wutan muna ji muna gani ba abun da muka yi saboda ba ruwa. Kuma ruwan mutane makwabta da ta ƙoƙarin su kawo ruwa, ana ƙoƙarin watsa wuta kawai tana tashi kamar ana sa masa wasu fetur. Da ƙarshe ba da muka yi muka hau gina aka kama bugu gina baya saboda wutar tana wajen kama makwabci. Aka buge gina domin kwana a samu ya bar taɓa makwabci, an aika musu cewa da su kwashe kaya. To ana cikin haka sai ga kuma an kira fire service ta zo, ita kuma fire service tana zuwa kuma ta lalace. Sai ya zan Ba kan wai ta lalace babu, dole sai dai suka buɗe aka kama ɗiba da duro da sauran. Da yake ana aiki nan tuwon faila na titi gajiya, kuma an kawo kasa wadda ta kasance ba hanyar mota ko guda, ashe guda tana ta ita kuma ta lake da hanya sanadiyar aikin da aka yi ta rasa inda za ta yi wa. Sai da aka yi ƙoƙarin motar dai ta ci ta canye, don ina gaya ma ko ciri ba a hitar da shi cikin gidan nan ba da suna a ce an hitar da abun.
A ganin cewa akwai mutanen da ke zargin cewa ita amarya ita ko amarya wadda ita ce za a ƙara ma abokiyar zama ita ce ta kunna wata kasancewa ta yi iƙirarin cewa sai ta babbake gidan muddin aka ƙara masa abokiyar zama. Akwai lokacin me kuke zargin ya tada wutar ku?
To ka san magana ta Allah, tunda abu ne ya riga ya tashi, kai dai baka tabbatar ba, mutum kuma bai shaida ba. Sannan ka ga wanga lafazin da ta yi ni ban san da shi ba. Sannan kuma na ikuta hakikanin gaskiya ita ma bacci take kuma hirgici na ganta. Hirgicin da baka tunani, tunda ni ƙoƙarin da na yi ya za a ko hijabi sai in taimaka mata da ita wurin ta sa. Abun zai yiwu nake mata ta hita waje, haka ta hita daga ita sai daga sai hijabi sai talkaman da aka gare ta. Dole makwabta na ba ta hijabi, daga nan aka yi aka kai ta gida tana kuka ta faɗi. Ta ga tunda misali ni ina cikin shago ne kuma ga yanayin da nake mata, sannan kuma wutan nan ko da aka kai ta ci ta canye ne daga ɗakin uwar gida.
A wuta ce ta dawo ko kuma menene ya kasance?
To nefa ta dawo, ka fahimta. Nefa ta dawo, amma ko da abun ya faru an yi minti 5 da ɗauke yanke.
Ok, amma an
To amma karan kaina an ɗauke ta, amma karan kaina sai na yi zargin to kamar nefa ce, saboda ni ya ga nefa ina expecting in nefa ce saboda ɗakin uwar gidan ne ta tashi misali. Sannan takan iya zuwa ko da ta tashi tunda ita bacci ta kai, kaga ta ci sanye ita kuma nan zafi ya kama ta, sannan Allah ta da ita ta nuna na kuma ko ta ga ba abun da ka yiwa ko ina wuta ta riga ta kama.
To Allah shi kyauta.
To amin sun ma'ana.
Allah ya tsare gaba.
Sunana Abubakar Zayyano Gusau.
To ya kuke da su waɗannan wannan gida don ibtila'i ya faɗa ma?
To abu na farko dai shi mai gidan gaskiya mai gidana ne. Sannan kuma makwacci nake gare shi.
Ko in ce kai dai me ka sani akan tashin wannan wuta?
To gaskiya abun da na sani guda ne. Ni dai muna tare da mai gidan nan. Domin ya zo ya kawo min mashin zan hita cikin gari, ya tsaya shago, ya sai suka kama ce mana wuta, wuta gidan kabeji, wuta gidan kabeji.
Wane ne kabeji?
To ko da muka bi eh.
Shi mai gidan shi aka ce ma kabeji?
Shi aka ce ma kabeji, yana nan shago na zanne, ni kuma na shiga gida in to. To ko da yara na kama kira na muka to ya kace mi ka ranar cewa wallahi wuta gidanka. To gaskiya ko da muka kai wurin nan, wutan nan ta riga ta tashi, domin duk inda rijin yake hayaki ke fita wurin. To zuwan mu wannan wurin ba mu kawo cewa ga abun da ya asasa wannan wuta, magana ta fi sabilillahi zuwan mu dai wannan wurin. Sannan gidan dai mun samu ba kowa sai ita amaryar kamar wanda kace ake zargi. Ita kuma ko da ta hito gidan nan hirgice take. To kaga ba za mu tsaya mu tambaye ta ko wani abu ko menene faruwar abun ko menene sanadiya, saboda ita kanta ba ta cikin hayyacinta.
To bayan wannan abun ya faru, ko in ce a lokacin da wannan abun ya faru, gidan kamar ɗaki nawa gare shi?
Gidan yana da ɗaki huɗu ciki da falo falo guda biyu. Yana da toilet, kitchen, sai shaguna guda biyu gaban gidan.
To ya kun ka ga yanayin ɓarnar da wuta ta yi?
Gaskiya wuta ta yi ɓanna sosai, domin dai ba wani abu guda wanda za a ce an fidda shi gidan na wanda za a ce an ƙaru da shi, matuƙar ba kicin yake aje ba. Domin hatta ginin gidan nan baya ga katangar nan ta gaban gidan sai bin ɗin tsakiyar gidan nan, ba abun da bai rushe ba cikin gidan nan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.